Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun saurari minista na kasuwanci na ƙasarmu ta Nijar ya yi bayanai masu jan hankali, masu ɗaga hankali wajen maƙiya ƙasa, domin ya yi bayanai har ya kai ga bayyanawa ƙarara cewa a halin yanzu da ake tahiya, an wuce tahiyar da wasu 'yan tsirarin mutane, wasu 'yan ƙwarari waɗanda ba su da yawa za su tsayawa, su ne talakawan Nijar za su dinga dogaro a kansu. Ya ce an wuce wannan, an gama da wannan baban. Don haka mai yin tahiya domin al'ummar ƙasa, domin ƙasa, da shi za a tahiya. Mai yin aiki domin al'umma, da shi za a tahiya. Don haka gwamnati haƙƙinta ne, nauyinta ne ta kawo ma talakawan ƙasa sauƙin rayuwa, musamman ma ɓangaren cimaka a cikin ƙasarmu ta Nijar. Wato wannan jawabi da mai girma minista ya yi, jawabi ne wanda wasu daga cikin 'yan kasuwa mun san abin zai ba su tsoro, domin abu ne wanda aka ce idan har gwamnati ta shigo cikin shi, to kun san ba a ja da gwamnati. Babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati sai dai abin da ba gwamnatin ba ta yi niyya ba. Kenan don haka Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, talakawan Nijar mun jima muna jiran irin wannan matakin a ɗauke shi a gaggauce. To amma sabida bai kai ga a ɗauke shi a gaggauce ba, har sai da mutane suka kai wasu suka bayyana halayensu, gwamnati ta ga cewa ya kamata ta ɗauki abin ga hannunta dumu-dumu domin ta aiwatar, domin ta kawo ma talakawan ƙasa sauƙin rayuwa da abinci. Wato wannan jawabi da mai girma minista ya yi, ‘yan uwa, sai mu ce alhamdulillahi. Idan za mu dinga samun irin wannan ƙoƙari, irin wannan jajircewa da shugabanninmu za su dinga yi, to babu shakka za ƙasarmu za mu kai inda ba a tunani a duniya. Wato mai girma minista ya yi jawabi dangance da abincin da gwamnati ta kawo, abinci wanda gwamnati ta yi oda daga ƙasashen waje, wanda aka zo aka tsume shi a cikin rumbunan ajiyar abinci na faɗin ƙasarmu ta Nijar. Wato wannan abinci gwamnati za ta hudda lokaci wanda za ta dinga raba wa mutane shi a sauƙaƙe a cikin farashi mai sauƙi, wanda za a bayar kyauta kuma a bayar kyauta, wanda za a saida shi kuma a sauƙaƙe kuma a saida ya cikin farashi mai sauƙi. Sabida tun a baya gwamnati ta ji takaici lokacin da gwamnati ta ba da odar cewa a rage wa kuɗin abinci kuɗi, amma 'yan kasuwa wasu suka yi kunnen uwar shaggu, suka yi kamar ba su ji ba, suka ma ce ba za su yi ba. To a halin yanzu gwamnati ta shigo cikin lamarin, 'yan uwana 'yan Nijar, yanzu gwamnati ta shigo ciki. Gwamnati za ta iya yo komandikin abincinta ta kawo cikin ƙasa, duk da dama ana yi. To amma wanga banban yake da irin yadda aka sani. Sabida a halin yanzu gwamnati za ta iya huta ta je ta kawo abinci ta zo ta saida ma talakawa shi a sauƙaƙe a rahusa. Kenan dama ana yi, wanda ake kawowa can in an kawo shi ajiye shi ne ake cikin ɗakunan rumbun ajiyar abinci. Idan wani yanayi ya taso wanda za a raba ma mutane shi a sauƙaƙe, wanda za a ba da shi kyauta, sai a huddo shi a rarraba. Amma yanzu tsarin da ke da kwai, gwamnati za ta yi komandikin abinci ta kawo shi ta saida wa talakawan ƙasa shi da sauƙi, sabida al'umma kan ma su dogara da 'yan kasuwa. Kan ma su dogara da 'yan kasuwa.
Wato kun san Allah Ubangiji ya ji ƙarai Baba Tanja ya kawo tsari domin ɗan ƙasa ya amfani arzikin ƙasa, ɗan ƙasa ya ci arzikin ƙasa, ko da ba ka komi ka ci amfanin arzikinka a cikin fannin da kake da ƙwarewa a cikin shi, ko da ba ka komi. To mai girma minista ya ba da wannan magana kuma ya ce wannan program shi ne za a yi kuma shi za a aiwatar. Don haka kan ma wani ko wasu su ji cewa a'a ga wani abu can gwamnati tana yi an ƙi bar ma 'yan kasuwa, gwamnati za ta shiga ciki ta yi shi dumu-dumu domin 'yan ƙasa su samu sauƙin rayuwa. Gwamnati ba ta da abin da ta yi muradi kamar yadda talakan Nijar zai samu sauƙin rayuwa. Yau babu abin da gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa take so kamar irin wannan. Alhamdulillahi, masha Allah, mun gode ma Allah, wajen lahiya gwamnati ta yo iya ƙoƙarinta, don haka wajen abinci ma ana kan hanya. Wajen abinci ma ana kan hanya. Wallahi ana kan hanya fannin abinci, saboda jawabin da minista ya yi jawabi ne wanda duk ɗan ƙasa wanda ya san cewa lallai ƙasar shi ya kamata a ce ta fi ƙarfin abincin da za ta ci, to tabbas ya san an kama hanya kuma za a zo ƙarshe insha Allahun Allah ya so ya yarda. Da wannan muke kira ga al'umma 'yan ƙasa waɗanda suka yi noman abincinsu a cikin wannan shekarar, kar ku yarda ku saida ma wani ɗan kasuwa abincinku. Ku riƙe abincinku, ku riƙe abincinku ga hannunku. Insha Allahu Allah ya yarda, kamar yadda aka yi a lokacin Baba Tanja. Aka zo aka dinga sayan abincinku ga hannunku cikin farashi mai sauƙi mai daɗi. To wannan karan ma haka gwamnati za ta sa mutanenta su zo su dinga kila abincinku, al'umma su zo su dinga kila abincinku, wanda yake da niyyar saidawa ya saida. Kuma gobe idan ka tashi buƙata gwamnati ta saida maka shi a sauƙaƙe a cikin farashi mai sauƙi. Wannan shine tsarin da gwamnati ta kawo a halin yanzu. Insha Allahu muna yi muku fatan alkhairi. 'Yan uwa mabiya wannan channel Aminu Matasa TV, muna godiya da Allah da Annabi ku ziyarci channel kinmu Maradi Bentkata TV. Ku shiye can ku yi mu subscribers a saman wannan sabon channel Maradi Bentkata TV, ga logon shi nan kamar yadda kuke gani. Ku je ku yi mu subscribers. Sabon channel ne wanda ya taho da abubuwa muhimmi wanda wannan channel Aminu Matasa TV ba za mu iya kawo muku shi a sama ba, amma can saman Maradi TV akwai abubuwa na musamman da za mu dinga kai muku su a saman wannan.